آتيتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشى، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب في الاحتياط. يا أخي، عليك بالاحتياط في القوت كي لا تقع في الحرام أو الشبهة. ثم اقتصر من الحلال على ما يكون عدة على عبادة الله. فإن قلت ما الحرام والشبهة، فاعلم أن بعض العلماء قال: ما تيقنت كونه ملكا للغير منهيا عنه في الشرع فهو حرام محض. وأما إذا لم يكن لك يقين بذلك ولكن يغلب على ظنك أنه كذلك فهو شبهة. فقال آخرون: الحرام المحض ما يكون به علم أو غالب ظن. أما إذا تساوت الأمارتان حتى تبقى شاكا لا يكون لأحدهما ترجيح عندك فذلك شبهة. فهذا أولى القولين عند الغزالي. ثم الامتناع عن الحرام واجب، وعن الشبهة تقوى وورع. الحمد لله. Babun fil ihtiyat. Wannan babi ne da aka rubuta shi akan ihtiyati, wato kaucewa hadari, wato kewayewa hadari, bauɗe masa. Idan abu ya zo gashi a ce al'ahawad an tafa'ala kaza, ko da abu ya zama na kowa malamai suna saɓani a kansa, wani ya ce wannan abun halak ne, wani ya ce haramun ne, to ihtiyati ka bar shi kawai shine yafi, domin ka bar shi ba za ka cutu ba, baka da wani abu da zai biyo baya gaba. To shine ake kiran abin ihtiyadi, wato kaucewa hadari. To wannan babin akan wannan ya kulla shi. Sai ce: ya akhi, alayka bil ihtiyadi fil quti. Ya kai dan uwana, wajibi ne akan ka ka sami ihtiyadi, kaucewa hadari, fil quti, a wajen abinci. A larabci idan aka ce laka, to ana baka zabi. Hakan ya ce laka bil ihtiyadi fil quti, wato ina baka shawara wajen kaucewa hadari, kaucewa haramun, kaucewa abinda Allah baya so a cikin abinci. Amma in ya ce alaika, to yana nufin wajibi ne, to akan ka tilas ne. Bambancin ala da lami kenan a irin wannan. Gurin addu'a kuma lami alkhairi ne, ala kuma sharri ne. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Alqur'anu hujjatul laka aw alayka. Aka ce laka an tazhaba wa alayka an tazhaba. Kaga aka ce laka an tazhaba, an baka zabi ka tafi, amma ka ce alayka an tazhaba, wato ya zama tilas. Nan sai ce alayka bil ihtiyat, ya zama tilas a kanka ka ɗauki ihtiyadi, wato ka ɗauki taka tsantsan, kaucewa fadawa cikin fushin Allah da abin da Allah baya so, filquti, a wajen abinci. To anan inda gizo yake takin saka, inda shedan yake sharri, gurin abin da mutum zai kai bakinsa, a nan ake tsantseni, ake taka tsantsan. Amma yanzu shaidan ya hana mutane wannan sai a gurin alola da tsarki, wanda wannan kuma ba shi ake so a yi ba. Sai ga mutum ya zo wajen tsarki yana cewa shi sai da ruwa mai kyau, sai ya ce butar da wani ya taba ma shi a ganinsa ba za ta yi tsarki ba, sai ya sa omo ya wanke ta. Shaidan kuma yana dariya, sai ya wanke. Wani kan famfo ma in mutane suka taba baya iya murɗo ruwa ya amfani da shi ibada, sai dinga ganin kamar ibada ba ta ba, sai ya wanke. Sannan idan ya shiga ban ɗaki ya kama ruwa, to duk inda ruwa ya fantsama jikinsa sai dinga jin a ransa najasa ta taɓa shi, shi ba zai iya sallah da haka ba, sai ya wanke. Tufafin da ya shiga ban ɗaki da su haka zai dinga ji kamar cewa ruwan nan da ya ɗan tattaɓa su najasa ce. Shimfiɗa wadda zai sallah a kai, wani sai ya jiƙe ta jalab, wai saboda yana jin akwai najasa najasa a jiki.
Haka kafarsa in ya tattaka gurare sai ki yarda da ita. To duk wannan a gurin cin abinci ake so kai haka, ba a wayancan ba. Wayancan duk ba a ce kai haka ba. Shedan ne ya ɗauke ka daga inda Allah yake so, ya saka ka inda zai hana ka ibada. Duk wanda ya ɗauki wannan, in ya zo alwala sai ya dinga ce ai bai ta yi ba, bai wanke ta sosai ba. In ya zo wanka sai ya dinga ɗaukan wankan bai yi ba, ya ta ɓata lokaci, a ƙarshe ya kasa yin sallah akan lokaci, ya kasa yin ta cikin jama'a, ya kasa yin ta cikin lokaci. A ƙarshe har sallah ta zame masa wani abu. Da lokacin sallah ya doso sai hankalinsa ya tashi, saboda yana ta wannan takatsantsan. Shi a gurin sa wai tsantsin yake kar ya saba wa Allah. Shi kuma shedan ya san ya burma shi yana saba wa Ubangiji din subhanahu wataala. To a gurin abincin da zai nema, abincin da zai saka a bakinsa, to nan ne ake son iwa irin wannan taka tsantsan din. Komai idinga jin tsoronsa, komai idinga jin tsoronsa, ko Allah baya so, ko kaza ko kaza ko kaza, da haka da haka zai samu ya dinga cin abinci. To sai ya kauce wa hadari, sai ya zama mutum. To amma shedan sai ya ɗauke mutum daga wannan, sai ya ɗora shi akan wani abu daban. To wancan shine ihtiyadi a wajen abincin da za a ci. Saboda shi cin abinci ɗin nan, a nan ne yaƙi tsakanin annabawa da shedan ta wajen cin abinci yake kayawa. Annabawa alaihi salamu da almajiransu da mutanensu da mabiyansu, wato da magadansu, duk abin da suke ƙoƙari shine su tsame jama'a daga shiga wuta a shiga aljanna. Shi kuma shedan aikinsa kullum abin da yake gaya Ubangiji subhanahu wata'ala, la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, zan zo ta gaban su, zan zo ta bayan su, an aymanihim wa an shama'ilihim, zan zo ta damar su, zan zo ta hagun su, wala tajidu aktsaruhum shakirina. To abin da yake so kenan. Sannan wala aqudanna lahum siratal mustaqim, tafarkin kamar daidaici nan zan je in tsare, in zama dan fashi, duk wanda ya zo in farmake shi, in ƙwace abin da yake tare da shi, in fatattaka shi, in kore shi. Su kuma annaba alaihi salam suna so ka taho da guzurinka har ka zo ka shiga fadar Ubangiji subhanahu wataala, ka samu fi maq'adi sirqin inda malikin muqtadir. To shi shedan yana wancan, su suna wannan. To a inda yaƙin yake samun nasara ko kayawa a gurin cin abinci. Shi yasa ra'asus sunnati akalul halal, tushen sunna shine cin halal. In mutum zai yarda hanyar neman abincinsa ta zama ba Allah a ciki, ba haram halak bace, to shedan zai ce shikenan mun gama kulle yarjejeniya, yaƙi na yayi nasara, annaba ba samu nasara ceto ka ba. Saboda haka tafi masallaci, tafi makaranta, dinga azumi, je ka haji, ya aure. Ba zai bar mutum ya je ya zina ba, ba zai bar shi je sha giya ba, ba zai bar shi ya caca ba. Duk abin da Allah yake so a yi shi zai, amma ya san ba zai karɓu ba, ba zai karɓu ba. Sai in sallah ce ya ci haram, ya sha haram, ya ɗaura haram, saboda aka haramta bi jikinsa. Na Allah in suka zo masu baiwa sai su dinga jin warinsa. Saboda haka mala'iku haka suke ji a gurin Ubangiji, baki kirin yake, ba abin da zai Allah karɓa, ba shi da kabuli gurin Ubangiji subhanahu wataala. Sallarsa ba ta karɓuwa, ibadarsa ba ta karɓuwa. In yi azumi da haram zai buɗe baki, da haram kuma zai yi sahur. Idan ya tashi yin aure da haram zai sadaki, da shi zai ciyar. Aure ba zai albarka ba, zuri'a ba za ta yi ba. Shikenan abin da ya mutu ya bari kuma sai zame masa, wato sai zame masa makamashin wutar jahannama. To a nan abin yake. To shi yasa mutanen kirki suke ta matsawa mutane akan wannan. Sai ce kai la taqa fil harami, ko da cikin littafin ya ce kai la taqa'u, amma a larabci kai la taqa zai zama fil harami, dan kar ka fada cikin haram aw shubha, ko kuma ka fada cikin shubha, abin da yake ba a san hukuncin sa ba ta kamaime. Amma Annabi alaihi salam yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kaseerun minan nas. Halak a fili take, haram a fili take, amma tsakanin halak da haram akwai al'amura masu rikitarwa wanda mafi yawan mutane ba su san su ba. To wannan su ne shubuha. Saboda haka ita wannan shubuha ita ce Annabi alaihi salam yake kwatanta ta da mukiyayi da gona. Mutum ya zo bakin iyakar gonar waɗansu da dabbobi ko tumaki ko awaki ko shanu ko raƙuma, yana kiwo, ya tara kamar guda 100, duk taka tsantsan ɗinsa da zai ba zai ankara ba sai ya ga wata a cikin gonar mutane tana ci musu amfani. Ya ce to duk wanda zai fada cikin shubuha, bai san hukuncin shari'a a ciki ba, halak ko haram, to ba makawa zai samu kansa tsundum cikin aikata haramiya.
Saboda haka wannan shubuhar ake tsoratarwa musulmi ma tukunna mu kauce mata saboda kar mu fada cikin haram. Kamar an yarda cewa haram wajibi ne a gurin mu kauce mata ma an riga an san mun batta, shubuha ake je mana tsoro domin kar mu je mu fada cikin haram din. To da za mu ɗauki shawarar Annabi alaihi salam da koyarwarsa, to da sai ka ga mun samu nasara. Sai ce sun maktasir min halali, sannan ka takaita a wajen halak din ma alama ya kunu uddatan ala ibadatillah, a bisa abin da zai zame maka tanadi da ƙarfi wajen bautawa Allah. Wato duk halak ɗin da zaka samu wanda zai taimake ka wajen bin Allah, abincin da zaka ci wanda zaka samu lafiya kai ƙarfi wanda zaka ba Allah, abincin da zaka ci wanda zaka samu lafiya kai ƙarfi ka fita ka je ka nemi halak, abincin da zaka ci ka samu lafiya kai ƙarfi ka sada abubuwan da Ubangiji subhanahu wataala yake so kai, tufafin da zaka ɗaura wanda zaka samu ka je kai ibada, idan abin hawa ne wanda zaka hau ka samu ka je inda zaka ba Allah subhanahu wataala. To wannan shine udda, wato tanadi da guziri wanda zaka zai taimake ka wajen bin Allah. To duk halak haka ya kamata mutum ya nema kuma ya amfani da ita a wannan fuskar kawai. Fa in qulta, sai shehu ya ce in ka ce mal haramu, to menene haram, wa mashubha, ko menene shubha? To da ma yi amfani da masu mandigi suke faɗa ma litta'arif, wato ka faɗi haƙiƙanin abu. Mal haram bai ce man al haramu ma, kamar da Fir'auna yau annabi Musa ya ce ma rabbul alamina, bai ce man ba. Sai ya ce man sai bayani, mai ce ma haƙiƙanin Allah yake so ga masa saboda makirci kuma da sani. Sai annabi Musa ya san wa inda zai kuma a gaya masa haka din, sai dinga gaya masa ayyukansa. To ce mal haram, menene haram, wa shubha, ko menene shubha? Sai shehu ya ce fa alam, ka sani anna ba'dal ulama'i qala, shashan malamai ya ce mata ya kanta kaunahu milkan lil gairi, duk abin da ka sakankance 100% shine ta ya kanta kaunahu milkan lil gairi, wannan abin mulkin wani ne, manhiyan anhu, shari'a ta hana ka ka taɓa shi domin mulkin wani ne. Fi shari'a, a cikin shari'a an hana ka yin amfani da shi, fa huwa haramun mahadun, wannan shine haram tsantsa. Duk abin da ka san mulkin wani ne, shari'a bata baka dama ka yi amfani da shi ba, to wannan abin shine haram tsura, haram tsantsa kenan. Ka je misali ka tarar da wani da gonarsa, ya gonarsa ce tana da iyaka ta gabar da ta yamma, kudu da arewa, ya je ya yi shuka ta fito, ya zuba taki, ya nome, ya komai, ka je ka sa hannu ka ciri wani abu, ko gyaɗa, ko ka toni rogo, ko dankali, ko ka karyi kan hatsi, ko ka karyi wani ganye, ko ka karyar masa bishiya, ka fita ka tafi. To wannan haramun ce tsura tsura, so da mulkin wani ne kuma an hana ka ka taɓa shi. Ko ka samu wani mutum ya samu wani kududdufi ya zuba kefa yana kiwo, sun yi mutum ya bi dare ya je su ya sunce kifin, wannan ya tabbatar haramun ce tsuranta. Duk abin da yake mulkin wani kuma mallakarsa ce, kuma an hana ka taɓa wannan abin, to taɓa wannan abin mutum ya ɗauka a shari'a, wannan shi ake kira haramun tsura, haramun tsura. Saboda ka damfara a harkar kasuwanci, wanda za ka yaudari mutum a ci masa kuɗi masu yawa, wanda in ba ta wani hanyar damfarar ba ba zai sai kayan haka ba, wannan shi ma haramun ce tsuranta. Damfara irin wadda ake a ce za a yi wa mutum kuɗi, duk da dai shi ma ɓarawon ne, wanda dai aka ce za a masa kuɗi ya da ɓarawo ne, ka gani shi ne haka. Wanda zai ga kaya a ƙasa ya tsinta, yana gani ya ce Allah ya bani, shi ma abin da yake ana shi sata tsoron duka, ba san ba Allah ne ya bashi ba, ba nasa bane, tsintuwa ce, cigiya zai yi, sai ya bi sharaɗin shari'a, in ya cika sannan ya yi amfani da shi, amma bai cika ba ba za a yi ba. Kamar wata shekara ta wuce a watan ƙaramar sallah da wani mutum ya tsinci kuɗin wani mutumin Burkina Faso, ya ɗauka ya je kai wa hukumar 'yan sanda, aka yi cigiya aka game kuɗin wajen miliyan 6, aka ba shi kayansa. Garin nan ya hargitse gaba ɗaya, kowa sai la'anta sai yake ba shi da rabo, ko za a sa shi a cikin tandun mai haka za a fitar da shi kamas. Wai Allah ya ɗauko arziki ya ba shi, a ina ɗauko arziki ya ba shi?
Bayan ya shar'anta shari'a ya ce ga yadda za a yi, in magana ta taso mutane sai 'yan sanda ba su da gaskiya, ba mutanen kirki ba ne, su fa suka karɓi kuɗin suka ba mai shi. Kai mutumin kirkin da kake zagin 'yan sandan, kai ka zo kake la'antar wanda ya ba mai kuɗi kuɗinsa. Ka san wannan haramun ne tsantsa mutum ya ci wannan kuɗin. Ya ce wa amma idza lam yakun laka yaqinun bizalika, amma idan baka da yaqini akan haka cewa wannan abun tabbas mulkin wani ne, walakin ya galibu ala zannika annahu kazalika, sai dai mafi rinjayen zatanka cewa al'amarin haka yake a zatanka, wato wannan mulkin wani ne, haramun ne in taba shi, to fa huwa shubhatun, ya zama shubha. To a wajen faɗar wa'ansu malaman in ya zama haka. To sai ce faƙala akharuna, waɗansu ko malaman sai suka ce alharamul mahadu, haram tsantsa, haram tsora, ma yakunu bihi ilmun, shine wanda kake da sani a kansa tabbas mallakar wani ce, aw galibu zannin, ko kuma mafi rinjayen zato cewa na wani ne, ko ka sa wato yaƙini 100% ko kuma kai zata abin, in zato ya shiga ma to wannan abin shine haramun tsantsa. Sai ce amma idza tasawatil amaratani, amma idan alamun guda biyu suka yi daidai cewa mulkin wani ne ko ba na wani ba ne, hatta ta baka shakan, har ka wanzu ka zama mai shakka, la yakunu la'adihi ma tarjihun, ba za ka iya rinjayar da ɓangare ɗaya ba, ɓangaren rashin mallakar wani ko mallakar wani, ba za ka iya wannan ba indaka a gurinka, fa zalika shubhatun, to wannan shine shubha. Sai ya ce fa haza aulal qaulaini, wannan shine mafificin zantuka guda biyu inda al-Ghazali, a wajen Imam al-Ghazali shi yafi zabar wannan. Ina fatan wataƙila ko sai na sake bayani. To abu guda uku ya cusa ne. Na ɗaya yaƙini, shi ke cewa ta yaƙana. Yaƙini awo ne na abin da ɗan adam yake ɗauka a zuciyarsa. Idan aka ce yaƙini, wanda Qur'ani ke cewa ilmul yaqin ko ainul yaqini, duk abin da aka ce da shi yaqini shine 100%. 100% babu kowane irin sofanan kokonto, wannan abin haka yake, to shine yaqini. Amma aka ce zannu shine 70% haka yake, to shine zannu. Idan aka ce shakku 50%, ɗaya bai rinjaye ɗaya ba, aka saka su skeli daidai za shi. To sai ce a wajen waɗansu malaman maganar farko sai ce in aka sami yaƙini shine 100% wannan abun ba naka ba ne, ka tabbatar na wani ne, to shine haram tsora. Amma in aka samu zato shine kamar 70%, sai suka ce wannan abun shubuha ne. To waɗansu malaman suka ce a'a, idan aka samu 100% akan wato yaddaka da wannan abun, ko kuma aka samu zannu zato shine 70%, to duk wannan da 100% da 70% da yaƙini da zannu a gurin waɗansu malaman duk gaba ɗaya shine haramun tsantsa. Amma idan ya zama na 50% a tunaninka na wani ne, 50% ba na kowa ba ne, to ya ce wannan shi ake kira shubuha. To aka ce Gazali wannan maganar izaba, wannan ita ce shubuha. Amma can guda biyun shi duk ya ce su malamai suka ce duk haram ce tsura, da yaƙinu da zannu to haram ne. Amma aka samu shakku to ya zama shubuha kuma, ma'auni ne da ake auna abu. In aka samu wahamu kuma, to wahamu shine shi kuma kamar 30%. Aka ce ina wahamin kaza, to wato rashin afkuwar abin shine 70%, sakankancewa ka da shi shine 30%. Malaman usul fiqi su suke amfani da wannan saboda fitar da hukunce-hukunce na shari'a. Yace summal imtina'u anil harami wajibun, ya ce sannan hanuwa ga barin cin haram wajibi ne, tilas ne akan kowa ya guji haramun. Wa an shubhati taqawan wa wara'un, amma hanuwa da tsaruwa ga barin cin shubha taqawa ce, tsoron Allah ne, wa wara'un da kuma tsantseni. Shi wancan tilas ne, wannan kuma tsoron Allah ne yake hana mutum shubha da kuma tsantseni. Saboda haka mataki ne, domin shi abin nan masu tsoron Allah shi ake cewa lan tabluga manazilal muttaqina hatta tatruka ma la ba'sa bihi khawfan mimma bihi ba'sun. Wato masu tsoron Allah sukan bar abin da yake halak domin gudun kai ya zama tsanin fadawa cikin haram. To su muttaquna kenan.
Ahalul ware kuma nasu har ya fice haka, dan sun fi haka tsantsan tsantsan da taka tsantsan. Manazil manazil ne, matakai ne na mutane, amma ba a cewa dole mutane sai sun kai haka. Abin Allah a hankali a hankali har sai mutum ya kai wannan. Ba a tilasta mutane, kuma wanda bai kai wannan ba ba zai tilasta kansa ba, kuma ba za a zarge shi akan haka ba. Saboda Annabi alaihi ya zauna da sahabbansa kowa da daidai gwargwadonsa. Lokacin sai na Abubakar radiyallahu anhu ya ɗauko dukiyarsa gaba ɗaya har tsintsiyar gidansa ya tattaro ya kawo. Sai Annabi alaihi ya ce me ka bar wa iyalinka? Sai ce taraktu lahumullah wa rasulahu, na bar musu Allah da manzansa. Amma da Sa'ad dan Abi Waqqas ya ce zai ba da dukiyarsa gaba ɗaya, sai ce ban yadda ba, dan ya koyar da al'ummarsa a baya, ban yadda ba. Yace zan ba da rabi, sai ce masa a'a. Sai ce to zan raba uku in ba da sulusi, sai ce as-sulusu kasir, innaka anta zara warasataka aganiya khairu min an tazarahum alatan yatakaffafuna nasa. Sai ce sulusi as-sulus was-sulusu kasir, haka ya ce as-sulus was-sulusu kasir, ma'ana as-sulus kafi ka, sulusi 1/3 ya ishe ka ka bayar, kuma was-sulusu kasir, ai sulusi ma abu ne mai yawa, ka bar iyalinka da wani abu a bayan ka kasu dinga barace barace ya fi maka alheri. To kaga kowanne ya mai da shi a matsayinsa. Shi yasa ba a yi wa mutane kuɗin goro, matsayin da mutum bai kai ba ka tilasa masa ka ce sai ya kai haka. In an yi haka ba daidai ba ne, sai a karya al'amura. Saboda haka ke dan adam a hankali a hankali ake tashi sai ya kai da inda za a je. Saboda haka wajen harkar abinci ɗin nan da ake magana har ta kai mutane suna cewa babu halak, ba daidai ba ne. Hanyoyin da shari'a ta ce a nemi abinci na sha faɗa mana gunduma ce guda huɗu. Gunduma ta ɗaya ita ake kira ihrazul mubahati, samun abin da yake halak Allah ya zuba a duniya, haƙƙi wato arzikinsa ne ya bashi ga kowa da kowa, ka riga kowa kwashewa, to wannan halak ne. Ka shiga daji ka tadda bareyi ko ka tadda damusoshi ko zakoki ko kuraye ko ɓakwane, kana da abin harbi ka harba ka kamo, ka feɗe ka ɗauko fata, ko ka tadda mesa ka yanka ka ɗauko fata ka zo da ita sai ka siyar, wannan mubahi ne. Ko ka je ka tadda zabun dawa sun yi kwai ka ɗebo ka ci ko tan tebur da shi ka zo ka sayar, ba komai ba ne, naka ne. In ka tsana tarko wani abu ya shiga ya zama naka, in wani zo ya kwanci a cikin tarkon ka baka nan ya ci haram, domin wato milkan mahadan lil ne wannan. Ko ka je ka samu koma ko taro ka saka a kogi ko ka saka fatsa kai ta kamo kifi, wannan mubahati kenan, abu ne da Allah ya zuba su ga sunan burtuk arzikin sa ne. Duk wanda ka riga ka ɗiba ka riga wani shi kenan. Ma in ka zuba taro kifi ya shiga ciki baka nan wani zo ya kwakwashe na ciki ya ci haramun, domin a lokacin ka riga shi. Mutum ya tafi daji ya tadda itace gashi nan ya shaftare ya ta shaftare ya ɗauro kai kai ya zo ya shirya, wannan irazul mubahati ne. Ko ya ɗauki magirbinsa ya je ya ta abun nan ya ta sassabe ta sassabe ya ingirci ya je ya sayar, ya samu halak. Ya ɗauki laujensa ya je ya samu ciyawa ya ta yanka, ya samu halak. Ya je dawa itar da yaɗiya ga ta nan, ya je ita ɗebo ta, ya zo ya gyara ta ya dafa, sai ya je ya sayar, ya samu halak. Ya je ta da tafasa ta yi, ya ɗebi tafasan nan ya dafa ta, ya je ya kauɗa da ita, ya je ya sayar, ya samu kuɗi, halak ne wannan. Ko kuma ya je dake ta, in ya dake ta ta zama gari wadda za a yi miya da ita, ta zama kuɗi. Ya je dajin Allah ta'ala ya tadda kukoki ba masu su, ya ta ɗiban 'ya'yan kukar ya zo ya farfasa ya kwalaba da nono ya kawo, ya samu kuɗi, halak ne. Ya ɗebi ganyen kukar ya daka shi, ya zo da ita kukar da ake sayarwa a yi amfani da ita a zo a kaɗa miya, ya samu kuɗi. Wannan duk halak ne, wannan shi ake kira ihrazul mubahat. Yanzu a ce ba wannan a cikin halittar Allah. To kaga wannan halak ne ga shi nan burjik. Sannan na biyu shine at-tawallud min al-mamluki, abin da yake mallakin ka ne kuma Allah ya sa ya dinga tsoro yana karuwa. To duk abin da ya karu daga cikin abin da yake mallakin ka ne halak ne. Kana da garken shanu, duk sani da ta haihu ɗan naka ne, nonon ka tatsa ka sha ka yi kyauta ka sayar naka ne. Duk akwai da kake kiwo ta haihu ko ‘ya'ya nawa ta haifa naka ne. Idan kana da bishiya ta lemo guda miliyan duk ta kwantsara ‘ya'ya ya ka zabge ka sayar naka ne. In kana da ɗorawa ta yi ‘ya'ya je ka zabge ka fitar da makubar ka sayar, ka fitar da garin ɗorawar ka sayar, ka fitar da kalwar ka sayar naka ne.
Ka sare kai abin da kake so naka ne. Wannan shi ake kira at-tawallud min al-mamluki. Abin da yake mallakin ka ne, Allah ya sa masa albarka ya ci gaba da haihuwa. Sannan na uku shi ake kira halafiya, maye gurbi. Wannan maye gurbin ta fuska huɗu ake iya mallaka. Gado halafiya ce, dan mallakin wani ne, sai Allah ya ce in ya mutu ya mai da shi ga wane da wane, to wannan mu ce karɓa halak ne. Sai kuma kyauta, in aka yi wa mutum ya karɓa, ita ma halafiya ce, ya zama halak. Sai sadaka, ita ma in aka ba mutum ya karɓa ta zama halak. Sai diya, aka taɓa masa wani ɗan uwa ko shi wata gaba tasa aka biya shi diya, wannan abun ya zama halak. Sai kuma wani ƙarin na biyar shine waƙafi. Wani ya waƙafi ya ce na aje kaza saboda masu siffa iri kaza, in ka cika wannan siffar wannan abin za ka yi amfani da shi, halak ne a gurinka. Wannan shi yake kira halafiya. Wannan hanyar ita ma Allah ya yarda ka mallaki abin duniya kuma ka ci ka sha ka ɗaura ta waɗannan hanyoyin. Hanya uku kenan. Hanya ta huɗu shine al'uqud, ƙulla yarjejeniya. Daga ciki babbar hanya ita ce saye da sayarwa, su kuma da sharaɗansu, banda tadlisi. Abinka yana da wani aibi kai shiru, ba dama sai ka faɗa. Mota ce za ka sayar, aka nemi duk gwanayen kanikawa, kowa ya zo ya kan kora ce ya kasa gyarawa, aka yi da kyar aka samu wani, Allah ya masa muwafaka, ya samu kamar wata shida yana gyara da kyar sai lanjana ta. To duk wanda ya zo zai siya sai ka ce masa motar nan sai da aka so ta shekara ana faman wahala da ita kafin a samu a lanjana ta gyaru. Dole ka faɗa haka, in baka faɗa ka baka yi daidai ba. Ka yi tadlisi, kasuwancin ka zama ba na Allah ba, shi kenan sai haramun ta shige ka, Allah janye maka albarka. Sai an samu wannan. Babu algus a cikin abin da za ka yi na sayarwa. Duk abin da Ubangiji ya hana a cikin kasuwanci, tunda akwai babin kasuwanci gashi nan burjika gurin malamai, to dole mutum ya kauce wa wannan. To sannan a cikin wannan kulle yarjejeniya din akwai haya. Ita ma za ka iya hayar gida, za ka iya hayar ɗaki, za ka iya hayar rumfar kasuwa ko kanti, za ka iya hayar mota ko babur ko keke ko doki ko raƙumi ko jaki, kai wata mu'amala da shi. To duk waɗannan in aka kulle yarjejeniyar, kai ka yadda mai abin ya yadda, sai ka bashi kuɗin, zai iya amfani da kuɗin, kai kuma ka je ka yi amfani da wancan. Haka ƙodago shi ma halak ne. Mutum ya baka gonarsa, ka je ka nome masa, ka shuke masa, wannan abin daidai ne, za ka biya, zai biya ka. Ya ɗauki yadin sai kai maka kana tela, ya ce ka ɗinka masa, ya faɗi irin yadda yake so, ya caje ka kuɗi, ka bashi, yanka, ya ɗinka, ya baka, wannan ƙodago ne. Ya iya gini, ya kiran ka, ya ce ga yanda nake so, ka yadda za ka yi masa, a gama a biya, wannan duk ƙodago ne. Suna da faɗi wannan hanyar ita ma. Illa kar mutum ya saka algus a ciki, kar i saɓanin yadda aka kulle yarjejeniya da shi. Waɗannan abubuwan su ake kira halak, su ne gunduma guda huɗu: ihrazul mubahati, at-tawallud min al-mamluki, al-khalafiyya, al-uqud. Wannan su ne wanda Allah ya yarda a yi amfani da su, dan adam ici duk abin da yake so ta wayannan hanyoyin, kada ya israfi. Allah ya kulu wa shrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wannan shine abin da babin yake magana kaɗan a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Assalam. To sai dan jan hankali da wata gara da take doso mu babba da alheri da Ubangiji ya nufe mu da shi, shine watan Zulhijja. Goman nan na farko suna da matuƙar muhimmanci. Annabi alaihi salam, kamar da Imam Muslim ya rawaito, yana cewa babu waɗansu kwanaki a duniya da aiki ya kai, aikinsa ya kai na kwanaki 10 na Zulhijja ɗin nan na farko. Hatta kai waɗansu sun ce masa walal jihadu fi sabilillah, har jihadi sai ya ce walal jihadi fi sabilillah. Abu ne mai muhimmancin gaske wayannan 10, tun daga ran da watan ya kama har zuwa ranar da za a yi babbar sallah, wannan kwanakin suna da muhimmanci ƙwarai. Ubangiji ya rantsuwa da su a cikin suratul fajr, wal fajr, sai ce wa layalin ashr. Malaman tafsir sun tafi akan layalin ashr ɗin nan su ne kwanaki 10 na Zulhijja. Saboda haka sai a dage wajen yin ibada, karatun alqur'ani, tasbihi, zikiri da salati ga annabi alaihi salamu, sadaka ne, sada zumunci, sasanta tsakanin jama'a, A yi ta yi. Amma dai babban abin da ya fi komai daraja a kwanaki 10 kusan babu kamar kabbara. Yin Allahu akbar, Allahu akbar ba ƙirga za a yi ba, ya fi komai riba a gurin Ubangiji, ya fi komai kima. Sai mu kula da wannan al'amari daga nan har zuwa sallah. To kuma an san daga ranar da aka yi sallah sai kuma kabarbari da ake a salloli 15, tun daga ran azahar ta babbar sallah, ranar azahar din ana idarwa za a yi kabbara, kabarbari da ake, sannan a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha, a yi asuba, kaga biyar kenan. Ɗaya ga sallah ita ma azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, 10 kenan. Biyu da sallah asima, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, 10 kenan, biyar kenan, an sallah 15. Su ne ayyamin ma'alumat. Allah ke cewa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Wannan su ne ayyamin ma'lumat. Wanda ko suke aikin haji nasu ayyamin ma'adudat ne, wazkurullahi fi ayyamin ma'adudat. Saboda haka guda biyu ma'aluma, ma'aluma ne, ma'aduda ne. Ɗaya ma'aluma ba ma'aduda ba, ɗaya ma'aduda ba ma'aluma ba. To haka suke, huɗu ce, a wato huɗu biyu ce, wato uku biyu amma ba ta yi shida ba, uku biyu ba ta yi shida ba. Ayyamin ma'alumat kwana 3 ne, ayyamin ma'adudat ma kwana 3 ne. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi liman ittaqa. Kaga kwana 3 ne, ayyamin ma'lumat su ma 3 ne. To ran babbar sallah yana cikin yawmun ne ma'lumun na aran nan aka layi, da ka za a yi wa'annan kabarbarin biyar. Ran ɗaya ga sallah ma'aluma ce, to kuma ran nan ma'aduda ta shiga, ita ce kwanakin jifa. Ran biyu da sallah ita ma ma'aluma ce, sannan ko ma'aduda ce. Ran uku da sallah ko ma'aduda ce ba ma'aluma ba ce. Saboda kwanaki biyu da ɗaya da sallah da biyu da sallah sun ta haɗa abu guda biyu, ma'aluma da ma'aduda. Ran sallah ma'aluma ce ba ma'aduda ba, ran uku ga sallah ma'aduda ce ba ma'aluma ba. Saboda haka a haɗa suke. Wannan shine haka ake kabarbari. An ce su Abdullahi dan Abbas, Abu Huraira, idan sallah ta zo irin wannan har kasuwanni suke bi, unguwa unguwa, gari gari, suna kabarbari, jama'a suna yi dan kar a manta da wannan kabarbarin da ake yi a kowace sallah. Saboda haka dan an yi wani ya bayar, jama'a sun yi, ba biɗa aka yi ba. Saboda haka sai mu kula da wannan sosai da kyau. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa. Assalamu alaikum.
Malam, yau ne hankali na ya tashi. Mun je mitin local government, na ga an zo da jinjiri an yada. Kuma ranar na je ziyara gidan yara, akwai shi ma'aikatan social welfare na gidan yake cewa ai babu ranar banza da ba za a kawo jirajirai ba. To shi na ce algafta malam, al'umma ce ta lallace yasa ake samun haka? Kuma bugu da ƙari su wannan matan da suke yadawa suna ganin an je lahira ruwa ta sha.
Da sun yadda da wannan ranar ne ma za a yi magana su suna ganin ruwa ta sha. Ba na jin sun yadda za a yi damu. Wanda ya damu mutane yanzu wannan ranar fa gaskiya da baki ake faɗa ma ba a yadda da ita ba. Kuma abin da ya faru shine an raba mata da kunya, ba su san kansu ba yanzu, ba san musulunci me yasa yake ta mu kafa kafa da su ba, saboda matsalolinsu. In suka saki jiki su sake da ba ruwa za a yi musu. Idan namiji ya kulla musu wannan lalata sai tafiya sa ba ma za a san shi ba ne. Amma ita ce za ta zo gidansa ta dinga faman amai, tana kasa cin abinci, ta laulaye, ta ɗashi, duk rufin asirin da za a yi da goye-goye sai kowa ya gane. Kuma ita za ta zo ta zo naƙuda, ko ta mutu a wannan ko ta kai. In magana zubarwar da suka saba yi ce, ita ma in an je zubarwa hatsari, ko ta mutu ko ta yi sa'a zubarwar a nan duniya ko kuma ta nakasa. Kuma daman zubar da ciki na daga cikin hanyar da malamai suka lissafa wadda take jawo sai an zo mutuwa Allah ya mutum salbu, ya karɓa imani, mutum ya mutu kafiri. Amma mutane saboda ba su san darajar imani ba, ba su san illar mutum ya tafi lahira da kafirci ba, ɗauka suke abu ne sassauka. Ka Qur'ani ne na cewa rubbama ya waddu allazina kafaru law kanu muslimina. In kiyama ta tashi a kafiri ya ga abin da zai alkiyama sai ya yi burin ina ma shi musulmi ne, wanda malaman tafsir suka ce law kanu usatal muslimina ake nufi, ya zama mai sako a cikin musulmi da ya san nan zai tsira. To mutum abin da zai raba shi da imani bai kamata ya yi shi ba. Amma abin da ya jawo wannan abu yanzu ake samun yara ake ta haihuwa ake zubarwa, Abubuwa ne suka zama iri daban-daban. Na farko dai su mata an hore musu kunne, sun zama fitsararru tsarikai, kunya babu. Sannan na biyu su kuma maza an riga an sa su sun sare, duk sun zama sararru, ba wanda yake iya son wato ɗaukan nauyi. Yin auren yana wa mutane wahala. In matasa sun zo za su yi, iyayensu ne za su bubuge musu gwiwa su ce ba su yadda shi ba. An toshe hanyoyin auren, an takure su kuma, amma an ba kowa yanci. Su 'ya'ya mata an ba su yancin da ya wuce ka'ida, su ma maza an ba su yanci su mu'amala da su da ya wuce ka'ida. Saboda haka ga kuma shedan yana tsakani, wanda idan ka ɗauko jijiyar mace ƙwaya ɗaya, jijiya ɗaya ka saka ta a mahudar rana, ka ɗauki jijiyar namiji ka saka ta a mafaɗar rana, in dai za su fuskanci juna sai kowace ta yi hankoron haɗuwa da 'yar uwarta. Haɗari ne ba ƙanƙani ba, ya fi ka haɗa wuta da gas. Wanda na san yanzu ashe duk maganar da muke wa 'yan kabu kabu ashe da suke ƙin ji, an samu irin malaman nan badujalai da jajalatul ulama, ashe su suke ba su fatawa cewa wai ba komai, wai innamal a'malu binniyati. Ko ina hanyar jirgi ta daidai ta mota da wannan abin da suke ɗauka da innamal a'malu binniyati, ina suka daidai? Ko a ce da su wai inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Ina wa hanyar wannan hadisin ya daidai da wannan abin da suke yi? Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ba'idu bainal anfas, ku nesanta tsakanin numfashin maza da na mata saboda hadarin da yake tsakanin wannan. To yau da an ce babu komai, idan za ka kwaɓa yar mutum akan kada wani fajiri ilallaba ya kulla mata sharri, sai ce ka tsane yarsa zaka takura ta. Haka ake ciki. Aure ya kiwa, rashin tarbiyya ya riga ya tabbata. Sannan harkar da za a bi a tsare mutane daga buran wannan an yi watsi da shi. Dama wannan shari'ar da ta taho ita ce za ta sa kowa ya zauna cikin nutsuwarsa, a samu a tsira. Shi yasa su Gazali suke cewa duk fa inda ba a shari'a to fa da kyar ɗaya ne mutanen ƙasar wanda za su tsallake sirati, saboda wannan shari'a ita ce take hana kowa kaucewa. Daman a rautake in ka gan shi akan sirati kai ka saka shi. Duk lokacin da kaga kugi akan sirati kai ka kafa ta. Sirati tsotsar iki kowa shi ke kafa wa kansa. To shari'a ita ce take hana ka kafa wa kanka kusoshi a kai. Ta hana ka wannan son zuciyar, ta hana ka wannan son zuciyar. Sirati ya zama dodar, kana zuwa sai ka wuce, sai jama'a kowa ce baya su. Ita kuma waccan tafiyar la mahalata, kullun garin Allah ya waye, wannan duniyar ƙara ban kwana kake da ita, kabari kake ƙara kusanta kullun, ko kaki ko kaso. Amma gurin ne ba a gyarawa. So haka in kaga wannan abun ya tsaya, ina tabbatar mana sai in dai shari'a ce ta tsaya. In shari'a ta tsaya, to wannan abubuwan da kake jin suna gudana za su wuce. Nan likitoci sun gaya mana lokacin da wannan guguwar shari'a ta taso, aka taho da ita gadan gadan, kowa ya ga da gaske ake, suka ce gaba ɗaya alƙalaman cutar AIDS sai suka tsaya, babu. Amma yanzu abin ya da ya fuda, saboda fito na fito ake wa Allah. Duk wanda zai saba zai yi ne daga dara cewa ba abin da za a yi. Wanda duk ice karkai banna sai zamana shine zai koma a ƙasa, ba mai goyon bayan ka. Amma dai abin da muke gaya Ubangiji subhanahu wata'ala, mun fahimci kowa nasa yake karewa. Duk wanda suka ki magana shari'an nan, bukatunsu ne da na iyayen gidajensu kawai ake karewa. Saboda haka kai ma Ubangiji muke roƙonka, kai ma kai kishin naka, kai ma ka kare naka, kai ma ka murƙushe wanda duk inufin taɓa abin da kai ma kake so, da al'ummarka da mutanenka waɗanda suke son a yi, da abin da ka saukarwa da Annabi alaihi salam. Mu muna roƙonka kai ma yanzu kau da kan da kake yi da hilmu ka janye shi, tunda kowa nasa yake, wato kai ma kai naka kawai shi ke na addu'a da kuma yake roƙon kowa ya dinga yi wa Allah magiya akan wannan. Allah kai kishin naka, kai ma kau da kai da kake ka daina. To za mu in aka in daga ran da iya wannan, to kashin kowa ya bushe wallahi, sai iya nasan kawai. Wannan shine kawai abin da ya kamata ko mu kula da shi. Amma in ba ka babu inda za abubuwa sun haɗu sun lalace sun taɓarɓare fiye da duk inda ake tsammata. To abin da muke tsoro, daga ran da muka cancanci fushin Allah domin tara mu iki, daga ran da ice ya zartar da fushi akan mu shikenan. To daman wannan ake gudu kafin a je ga haka. Allah ya sa mu samu gyara. Assalamu alaikum.
Algabata malam, ranar Talata a nan rumfa, kamar yadda ake tambayoyi, malam ya yi bayani akan wani hadisi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhu. To malam, mata na ga suna yin shamfan nan, suna yin ɗinkuna wanda ya danganci kafirawa, muna shiga ta kafirai. To tashabbaha bi qaumin din ne fa huwa minhu.
Assalamu alaikum.
To ga lokaci kuma dai, amma ina ga ayi haƙuri a ja a ɗan yi bayanin kaɗan. Wato Annabi alaihi salamu, Allah ai ya wanke harshensa ko? Zakallahu lisanahu, ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Baya faɗa son zuciya, duk abin da ya faɗa wahayi ne, Allah ne ce ya gaya mana saboda maslahar mu. Duk abin da ya faɗa bai faɗi ba. Lokacin da aka haifi Alhassanu dan na Fadima radiyallahu anha, sai na Alimi ya sa masa harbu yaƙi. Ya zo ce me ka sa masa? Sai ce harbu. Sai ce sa masa Alhassan, me yawa zai sasanta tsakanin waɗansu saboda tawaru. To kaga bayan shekara 40 sai da ya sasanta tsakanin musulmi, yaƙin da ake tsakanin sahabbai shi ya tsaye da shi aka daina, al'umma ta dawo a dunkule lokaci ɗaya, ake kiran shekara amul jama'a. Kaga bai ta faɗi ba. Ana zaune da sai na Ali da sai na Azubair ibn al-Awwami suna zaune, sai Annabi sai ke cewa Ali ko kana son Azubair? Sai ce ina son su, ba abokin wasa na ba ne, ni dan Abu Talib shi kuma dan Safiya, da Abu Talib da Safiya da yayan Abdul Muttalib. Sai ce zaka yi ran da zaka zara takobi, shi za takobi za ku yaki juna. Ina zaune a gidansa alaihi salatu wasalam, ya shigo matansa suna zaune, sai ce a bayana ɗaya daga cikin ku za ta bi ta hau abu kan nuka shi mata haushi. Gari ne hau abu. Sai ce Talhatu ibn Ubaidillahi za a yi masa makami zai rasu, a cikin makamin yana mata gugu zai yi mubaya'a ga Sayyidina Ali, ya kuma mubaya'ar ba shi zai da hannu ba, sai dai ya sa wani siye ya ce ya je ya haɗa hannunsa da na Ali a maimakonsa. Haka ya faɗa masa, kuma ya ce ga abin da za a yi na Ali. Dukkaninsu babu wanda bai haka ba ta tabbata ba. Dalhatu lokacin da aka yi masa wannan ya ce ba waye a kusa da ni? Aka faɗa masa, ya ce ka hannunka maka mubaya'a ka je kai wa Ali. Da ya gashi na sai fashe da kuka, sai ce ina ma na mutu kafin yau da shekara 10. Ya ce sadaka Rasulullahi. Ya hau dutsen Uhudu, sai dutsen ya girgiza an hutsi, sai ce uskun ya Uhudu, halaka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Wa'anda suke kanka huɗu ne, akwai annabi, akwai siddiqi, akwai shahidai guda biyu. Kaga da shi ne da Sina Abubakar da Sina Umar da Sina Usmanu. Kaga Sina Umar kashe shi akai, Sina Usmanu ma kashe shi akai. To wannan alaihi in dai ya faɗa to sai dai kar ya faɗa din, in dai ya faɗa sai ya tabbata. Saboda haka sai ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wanda duk ya kama da mutane to yana cikin su, sai gobe kiyama zai gani. Duk ɗinkin da kafirai suke, in musulmi yayi irin sai dinga sawa, sai ya tashi a cikin su gobe. Tsarin biki da suke yi, in yi irinsa sai ya tashi a cikin su gobe. Tsarin cin abincin su dinga ci da hagu, in ya zo yayi wannan sai ya tashi a cikin su gobe. Saboda haka abubuwan mutanen mu duk ba wanda yake la'akari da wannan. Kafira za ta zo ta yi dinki, wani gurin a buɗa shi, wani gurin a tsuke shi, wanda zai fito da al'auran. Baya kuma wani princess shi kuma ya sake maye baya, aka ci gaba suke canjawa, duniya za ta yi kaɗan, za ta yi kaɗan, mutane za su cika ta, arziki zai zama yawan mutane kaɗan, kaza kaza. Suka ba da shawara a daina haihuwa, ga matakan da za a ɗauka, a yi amfani da kaza, amfani da kaza, amfani da kaza. Shine ake ta amfani da shi. Allah ya kunyata su. Abubuwan arziki ya dinga bulbulowa Ingila, wanda suka ƙi sauraron sa, aka yi ta yi abubuwan suka yi ta fitowa saɓani, aka dinga cewa duniya za ta mutane kaɗan. To yanzu ƙididdigar da aka yi nan Najeriya, alƙalmanta na mutane, kowane kilomita ɗaya na Najeriya, in aka kasa mutanen Najeriya duk gaba ɗaya mu, kowane kilomita ɗaya to mutum uku ne suke tsare shi. To kilomita ɗaya ya ɗau mutum uku, a yaushe za mu cika ta? Allah na cewa man yuhajir fi sabilillah yajid fil ardi muragaman kasiran wa sa'a. Duniya mai faɗin gaske Allah ya kasarsa a ce wai za mu yi mata kaɗan. Sai kowa ya yarda da wannan. To wanda duk ya ɗauki wannan ya karɓe shi, to ya fa shiga cikin waɗancan, ya shiga cikin waɗancan. So da abu ne mai faɗin gaske. Sai zo cin abinci dinga ci da hagu, ko ya buɗe lemo zai sha dinga sha da hannun hagu. To ba ɗabi'ar ba ce ta mutane kirki, ɗabi'a ce ta kafirai, shi ma ya ɗauka yake amfani da ita. So da duk abin da ya shafi irin waɗannan dole mu dinga taka tsantsan da shi.
Kullum muna ta nuna Allah bari ita min kulli dinin yukhalifu dinal islam, shine kullum abin da za a dinga yi kenan. Saboda haka Allah ya sauke mana, Allah ya dora mu akan tafarki madaidaici. Wanda yake ganin busa ake ko labari ake barwa ba gaskiya ba ne, Allah ya sa ya fahimta, ya gane ba wasa ake faɗa masa ba, abu ne da la mahalata yana tafe. Wanda ya faɗi wancan maganar baya faɗar magana ta tashi, in dai ya faɗa to an gama kenan, sai dai kar mutum ya shiga ciki kuma. Shine in yanzu ka zamanin da muke cikin wannan bala'o'in mace-mace da rashin lafiya iri-iri, sahabbansa ba su fi su 10 ba a masallaci musu addaci, na roƙa muku Allah, na nema muku tsari, kare kai ku lokacin da alfasha za ta bayyana mutane su dinga nuna ta, to Allah zai ɗora muku rashin lafiya wanda kakanninku bai santa ba, da kuma mace-mace za a yi ta yi kawai. Allah ya haɗa mutane shi gashi ta riga ta faru. Assalamu alaikum.